Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa. AMD TV Hausa tasha ce ingantacciya, ƙayatacciya, tashar ta saba kawo muku al'amuran yau da kullum kamar irin su labaran duniya, labaran Kannywood, gami da wasan Hausa mai sa nishaɗi da faɗakarwa, har ma da wa'azantarwa da dai sauransu. A yau labarin namu ya sauka akan shahararriyar jarumar wasan Hausa wacce kuka fi sani da Maryam Booth. Maryam Booth shahararriyar jaruma ce wacce ta taka rawar gani, ta yi abin bajinta a cikin masana'antar Kannywood. Ta yi fina-finai da dama waɗanda suka yi shura, suka zama zakaran gwajin dafin nunawa a cikin wannan masana'anta. Ta ba masana'antar gudunmawa sosai da sosai, kuma masana'antar tana yi da ita har yau har gobe. Bata daina ba kuma bata ajiye ta ba. Inda binciken namu ya nuna mana wannan shahararriyar jarumar a shafin sada zumunta, wato shafin Instagram, inda ta wallafa wani bayani da Turanci a shafin nata kamar haka, inda take cewa wani lokaci sai zuciyarka ta girgiza sannan zaka fuskanci kai waye, ko kuma zaka san kai wane ne, sannan zaka san matsayinka. To, na ganin cewar wannan jaruma abin da ta faɗa kamar hakan yake. Dama wani lokaci sai zuciyarka ta girgiza ta yi rawa sannan zaka fuskanci wane ne kai, kuma sannan zaka fuskanci ina ka dosa, wani matsayi ka taka. Wannan shahararriyar jaruma dai tana nan tana ci gaba da wallafa ayyukanta a kowane lokaci kamar yadda ta saba. Wannan shahararriyar jaruma tana da tarin ɗimbin masoya rututu ba iyaka, gami da magoya baya, kuma suna bibiyar al'amuranta a kowane lokaci, gami da yi mata fatan alkhairi da fatan nasara a cikin rayuwarta. Ku ci gaba da bibiyar mu kuma ku ci gaba da kasancewa da mu. Muna tare da ku, kuna tare da mu. Ingantacciyar tashar taku AMD TV Hausa, tashar ta saba kawo muku al'amurorin yau da kullum, labaran Kannywood, labaran duniya da dai sauransu. Wasan Hausa mai sa nishaɗi, faɗakarwa, nishaɗantarwa, kai har ma da wa'azantarwa. Kada dai ku manta ku danna subscribe, kana ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na gida da na waje, ingantattu kuma ƙayatattu. AMD TV Hausa ta ku ci.